Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, ina masu fama da matsalan taurari? Kana jin ana cewa taurarin mutum sun rufe ko kuma taurarin ka sun samu matsala, baka sanya za ka yi gane ba. Yaya ake gane matsalar taurari sun samu matsala ko kuma kaga rayuwanka ta cakuɗe? To insha Allahu rabbi, a yau zan yi bayani akan yaya za ka gane cewa taurarinka sun dusashe ko kuwa taurarinka sun samu matsala. To abin da ake nufi da dusashewan taurari shine ko an yi wa mutum sihiri ko makamancin haka, duka yana wannan. To sai a tsaya a yi kurin a saurara me yaya matsalar taurari suke, ya kuma ake taurarin mutum su samu matsala, sannan ya za ka gane idan taurarin ka sun samu matsala. Abin da ake nufi a nan, wato a farko zan fara bayani akan menene sihirin kansa. Shi sihiri wato shine shigan wani abu a cikin ruhin mutum, ma'ana kurwa, wani abu ya shiga cikin kurwan mutum, shi ake cewa sihiri. Kuma ita ce tauraron ɗan adam guda tara suke jikinta, ita kurwan kenan. Kuma wato shine dalilin da yasa ake cewa ɗan adam tara yake bai cika goma ba, saboda waɗannan taurarin. Ake cewa ɗan adam tara yake bai cika goma ba. To abin da ake nufi a nan shine taurarin nan wanda suke juyawa a cikin kurwansa, an fahimta, ko kuma a ce ruhinsa. Wayannan su tara ne wanda mutum yake kewaye da su, ƙwarai kuwa, wanda mutum yake kewaye da su. Wato a cikinsu akwai wanda yake wato na cika goma, wanda suke kewaye mutum, wanda suke kewaye da mutum guda tara. To akwai na goma, na cikansa goma shine tauraron ajalin mutum. Da zarar mutum ba zai taɓa mai ma daidai ba, mutuwa ce kawai. Da zarar kuma mutum ya mutu kuma shi kenan. To shi da ake cewa a shi wannan shine ya cika na goma, tauraron ajali shine ya cika na goma. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. To idan aka yi wa mutum sihiri ko kuma jifa, idan aka yi mutum sihiri ko kuma jifa, ko kuma kaji ana cewa sammu, ko kuma kaji ana cewa makaru, to wannan sihirin idan aka yi masa, wato nan yake zuwa ya zauna a cikin kurwan mutum, wanda kuma in ya zauna a cikin kurwan yakan sa mutum wato ainihin yakan ɓata wa mutum kurwansa. Wannan haske kuma yakan disa shi, yakan gurɓata wannan haske na cikin kurwa da yake wato ainihin yake jikin mutum, ya dakusar da ƙarfin taurarin baki ɗaya, ta yadda wato ainihin matsaloli iri-iri, ta yadda matsaloli iri-iri za su dinga faruwa da shi, ga kuma abubuwa da dama kala-kala na ɓacin rai wanda zai dinga ji, saboda me? Wannan sihirin da aka yi ya je ya samu wannan kurwan nasa ya disashar da shi. Za ka dinga samun irin haka da kuma ɓacin rai da rikicewan al'amura sosai ba kaɗan ba, ga al'amura ba sa gaba ba sa baya. Allah ya kiyaye. Duk wannan yana daga alamomin an yi maka sihiri, kaga al'amura ba sa gaba ba sa baya, saboda wato ainihin wannan abun ya taɓa wannan kurwan naka, ya je ya sa wannan sihirin da aka yi ma ya je ya zauna a kurwanka, ya wato ainihin taɓa al'amarin shi ruhin naka baki ɗaya. Sannan kuma sai ga ana samun rashin lafiya iri-iri, a rasa gane menene asalin rashin lafiya. Duk wannan sihiri ne. A rasa gane me rashin lafiya, ka je asibiti ka an ce cutan ba na asibiti ba ne ba, a koma gida. Duk shine matsalar sihirin. Ga kuma rashin wato tafiyan harkoki, za ga ana samun lalacewan al'amura, ana samun lalacewan harkokin da duk kake da abin da kulla sai lalace. Kaga matsaloli daban-daban suna kullowa daban-daban na rayuwa. Yau kaga mutum yana cikin wannan matsalan, gobe yana cikin wannan, jibi yana cikin wannan. To duka yana daga ciki. To wannan shine bayanin me sihiri a taƙaice. To yanzu zan yi bayani akan yaya za ka iya gane menene sihirin, insha Allahu rabbi. Menene sihirin, yadda za ka iya ganewa. To alhamdulillah, yadda za ka iya gane a taurarinka suna cikin matsala, abu na farko da za ka iya ganewa shine, to shikenan, Sai dai mun haɗa bidiyo na gaba insha Allah rabbi, za kuma a ji menene na farko, amma da ya ɗayan da na biyun duka tare suke insha Allah rabbi. Idan mutum ya nima zai samu insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.